Wani mutum ya mutu ya dawo bayan shekara 30 a Kano. Wani abin al'ajabi ya faru a garin Kano bayan an gano wani mutum mai suna Aminu Baita da aka ce ya nutse a rafi ya mutu tun a shekarar 1990. Wani na kusa da iyalansa, Yakubu Musa, ya ce Baita, wanda ƙwararren ma'aikacin jinya ne a asibiti, ya samu matsalar ƙwaƙwalwa kafin ɓacewarsa daga gidansa da ke garin Ɗanbatta, kilomita 70 daga birnin Kano.
Rawa ka sabon riga ko 'yar shara mu koma wasan gida.
Hausawa karmiya doki mara.
Mr. Musa ya ce Aminu ya mutu ya dawo 'yan makonnin da suka wuce. Ana iya cewa ɗan uwana ya taso daga matacce. Kafin ɓacewarsa, Aminu yana aiki da ma'aikatar lafiya na jihar Kano. A 1980s ya yi aure, kwatsam sai ya fara nuna wasu halayya da ba a sani ko kuma ba a saba gani ba.
Al'adun sai mu zam da kewa. Mi ɗan rawa ka sabon riga ko 'yar shara mu koma wasan.
Daga bisani ya rasa aikinsa kuma aurensa ya mutu duk da ƙoƙarin da aka yi na nema masa lafiya. Daga baya sai aka kai Aminu gidan masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa a Ɗanbatta.
Ya har ɗinya, hadda magarya da kurna dajin.
Ga dinkir har mazogale ga gaske.
An faɗa mana cewa Aminu ya sulale daga gidan kuma ya daka tsalle ya faɗa rafi, kuma ba a gano gawarsa ba. A matsayinmu na musulmi sai muka rungumi ƙaddara, muka yi addu'ar Allah ya ji kansa. Kwatsam kuma sai lamarin ya canza. Ɗaya daga cikin yayyina, Nasidi Musa, ya tafi ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi don neman wani surukinsa da ya ɓace da aka ce an gano shi a can Bauchin. Da ya tafi bai gano sirikin nasa ba, amma sai ya gano ɗan uwansa da ya mutu sama da shekara 30, Aminu.
Ɗauko shaddu da tafa tafa mata mi rawa muna waƙar gata.
Nasidi ya ɗauko shi sun dawo tare da labari mai ban mamaki. A yanzu da nake magana, Aminu yana asibitin ƙwaƙwalwa na Kazaure bayan an dawo da shi daga Toro. Abin mamaki shine bai manta sunan iyayensa ba da na kawunsa da har da mahaifina. A lokacin da suke hanyar dawowa yana ta tambayar su. Mutanen garin da muka ɗauko shi inda ya kwashe shekaru 30 yana zama ba su yi murnar rabuwa da shi ba. Labarin da muka ji shine ya zauna cikinsu kamar nan ne garinsu na tsawon lokacin da muke tunanin ya mutu.